To na me sai ta wani baka labari bayan abu ya riga ya wuce?
Amma dai ka san shi mijina ne ko? Ka san dole ne in bashi labarin komai da komai.
Ai ba wani abu, karka damu. Harkan nan a bi ta a yanda take. Kaga kuɗin nan da muka taho zuwa shopping ɗin nan mu gargaza, kuɗin babanta ne. Abu a hankali, sannan kuma shi ma Naziri kaga da nashi a ciki. So karka ka abin nan dai ko?
Kana da matsala wallahi bashi. Kai da ba za a taɓa harkan girma da kai ba wallahi.
Man Kamal, wai menene abin fushi? Gaba ɗaya ko na al'amarin duk bai wuce cikin minti 5 zuwa 10 kawai gama ba. Sannan kuma ita ba ta tsammanin manufarka kenan, shi yasa ta baka nan.
Amma me yasa ta yarda na fola har ta bani numban ta, why? Ya kike irin wannan magana ne da Allah? Kai fa namiji ne fa. Ya kike irin wannan magana ne da Allah?
I hope dai ka goge numban ko? Saboda ni already na riga na yi blocking ɗinka.
Da Allah mu tafi, da Allah bashi, da Allah. Sai ka zo, tsaya ka tsaya kai.
A'a, tsaya mana ka ji.
A kai ka zo da Allah.
Har ka san lamarin fa.
Wannan mutanen daga suke fa.
Ba abokanka ba ne?
A yanzu lokacin cutting ties yayi. Da no more my friends gaskiya. Mu je.
Kar a yi haka.
Ka san Allah.
A'a.
Musamman ina yin aure sai na binciki ina gidansu yake, in ɗauki matar mu je, saboda kawai in je in nuna musu cewa wallahi bata kai ba.
Baka san wani abu ba. Wallahi samun irin waɗannan yarinyar yanda dai ta subuce, Allah sai an tona.
Sai dai idan kuɗi ba su sauka ba. Kuɗi suna sauka zan tafi irin area Larabawa nan ko irin Ethiopia nan in samu wata siririya doguwa kyakkyawa mai kyau in auro ta.
Ni yanzu mu bar wannan zance. Ka gane? Mu je gidanmu mu shirya. Za ka raka ni zance.
Ka yarda za ka yi auren kenan?
A, ai ka san auren za a yi mun ai ni da za a ɗau nauyi na? Kuma ita za ta ɗau ɗaya ɓangare, yayana zai ɗaya ɗaya ɓangaren. Ai ni a bagas nake, ni ba hannuna a ciki fa.
Ka ganta ta yi maka ne?
A gaskiya na daɗe ban ganta ba, na san ta ɗau shekaru. Amma yanzu ina son in na je mu gani, ba mu san yadda rayuwa ta ko ta canja mata.
Eh, to
Allah ta canja mata kamar ta yi kyau. Eh, shi ne ka gani, waran sauri in kwashe.
Ni ba gaskiya zan ɗan so ma zuba abincin nan tunda dai ni ka ga ba zance na so ba.
Kamal, kamar yaya? Ka bari mana ta zo. Ba mamaki ma ba su gama kawo kayayyakin ba baki ɗaya ba.
Ni wannan cinyar kazan ne take haɗa rana.
Ka bar to ɗauki iya wuyan, ɗauki wuya kawai.
Ya Bashir, kai haƙuri fa na ajiye ku.
Ba wani abu.
Kai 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 bash. Wannan. No need, ba sai ka je an duba VAR ba. Wannan is a goal.
A haba.
Confirm na gaya maka.
Dan Allah.
Congratulations. Congratulations.
Na gode.
Na maka murna.
Ya Bashir, ya na ji kuna wani yare? Kamar ba da ni kuke.
A abokina ne yake mun tsiya. Daga ganinki har ya fara taya ni murna.
Murna me kuma?
Wannan samun kyakkyawan mace mana kamar ki, son kowa kin wanda ya rasa. Duk da ma dai cewar ba a tabbatar min ba tukunna, amma yanzu zuwan da ne a na zo ne na kasa kaina na kuma tallata kaina kuma na siyar na taya wanda kuma na san ta sha Allah ciniki ya haɗa.
A wannan ma confirm.
To wannan al'amari kuma kamar ni yaushe za a yi wasa da ni? Ai yanzu za a yi.
Ya Bashir kenan, sai ka ce yau ka fara gani na.
To ai kin san wani lokacin most of the time an zo gidan ba kenan, kuma daga waje ne a gaisa a wuce, kuma ga yanayin yadda zumunci ya kusa ya zama a this time around, abu da nesa da waye. In fact ma dai gaskiya looks ɗinki ya canja, you are more beautiful. Baya ga haka kuma kin san ko da yaushe kina gidan yar uwarki Sakina ba a haɗuwa.
Sun yi hidimi.
Ko gaisa ba mai ba, ina wunin ku?
Lafiya ƙalau.
Ga abinci fa.
A'a, wai kina nufin duk wannan abincin da aka shirya yake nan, duk wannan kafakin gaba ɗaya duk na saboda mu aka yi shi? Gaskiya ba ƙaramin hidima kuɗaɗe kika kashe da yawa a cikin sabgan nan ba.
Ko nawa na kashe akan kaya Bashir? Ai ban faɗi ba, kuma ina da halin kashewa shi yasa.
Haka ne. Ai an ce mana daman kina sana'o'i da yawa ko?
Eh, ina yi.
To.
Ina kunce dila na kayan yara. Ina siyar da zannuwa da zanin gado.
Kai, duk abin da ya kama, in dai zan samu riba a ciki, ina siyarwa.
Amma ba wani karatu kika yi mai zurfi ba ko?
Secondary school na gama. Yanzu nake diploma part time.
Eh, a dole.
Kenan. Ai abin da baku gane ba, shi fa wannan al'amari na aure na, duk wanda ya wata hidima a kai, a ɗauka kamar zuba hannun jari a kai, investment ba, ai ka ɗauka kamar investment ne. Ita kanta yarinyar nan, ita da ta yi wannan hidimar da wannan karar da ta yi, to ba za ta faɗi haka a banza ba. Akwai shiri na musamman da insha Allahu in komai nawa ya saisaita za ta gani. Balle shi yaya, a shi yaya ta ai na tama maka yaya, wallahi na tama ma, saboda so nake idan na rinka ma hidima ta alkhairi sai kana cewa Basiru bari, ina a'a yaya, Basiru bari, ina a'a yaya, Basiru in ce a'a ba komai, ka cancanta a yaya.
Uncle, yaushe ne auren naka?
Very soon, baby. Eh, a tambayi babanki.
An kusa yi insha Allah.
Abba za ki tambaya saboda shi zai mai aure.
Kai? Ka ga yaya fa, shi yasa fa bana son fa maganan nan makamanci a irin waɗannan masu muhimmanci a ringa a gaban yaran nan. Yanzu yaran nan gashi sun gama na ɗau dukkanin bayanai, kuma haka zai je gaya abokansa. Abokansa kuma su gaya iyayen, abokan su gaya iyayensu. Shikenan na fita waje ina maganar aure ko raba invitation, a rinka nuna na ana cewa auren mayi mai akai.
A'a, ba komai, kaka da mai su ma 'yan gida ne. Ba 'yan uwanka ba ne kuma a gida ake magana.
To amma magana ai ta riga ta fita. Ai ba su bata iya nan ba.
A'a. Duk da dai Mujahid bai da surutu, ya kamata gaskiya a kwaɓa mishi. Kai, ka sake in ji maganan nan a wani wuri.
A to ni ma gaskiya ya kamata in rubanya kai zo nan. Kaga Muhi, maganar nan fa ba ka take ba. Kawai magana ta suka faɗa. Ishe ka kanka. Maganar nan yanda muka yi ta a barta a nan, kar in ji kar in kuma. Ka ji abin da na ce? Yauwa, magana aure ni ne. Baby, wa zai wa kansa aure? Allah ya mata albarka. A sun ɗau haske ai. Eh, sun ɗau haske. Shi kenan.